Masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan kafar ta Gidan Dare Dambe a Sport TV News, wadda za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke a ɓangaren harkokin wasanni, musamman na damben gargajiya, kuma za mu ce alƙalin wasa, referee kenan, alƙalin wasa na farko da ke bushi a ɓangaren wasannin damben gargajiya a jihar Sokoto, wanda muke tare da shi, wanda shine yake busa wasannin damben gargajiya a gidan damben Sokoto, wanda kuma shine wanda yake bushin damben gargajiya na farko da aka samu ɗan asalin jihar Sokoto wanda yake cikin wannan a daidai wannan lokacin. To amma kamar yadda aka ce, za mu soma da bashi dama ya gabatar da sunan shi, amma kafin nan, sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan Dare, ni ne jagoran wannan tafiyar.
So masu kallon mu, assalamu alaikum. Da farko ina yi ma kowa fatan alheri. Sunana Abubakar Only One, kamar yadda an ka sani, alƙalin wasa yanzu mai hura dambe, da kuma alƙalin wasa na ƙwallon ƙafa.
Oh, to ashe abin dai ya samu asali ne tun daga harkar wasan ƙwallon ƙafa kenan, kwambatan aka yi, an sauya sheƙa ne daga wato ƙwallon ƙafa aka dawo da ƙullin hannu kenan.
Gaskiya ne.
To Only One, ga ka ɗan jihar Sokoto, kuma sai gashi ka ji ka samu kanka, zamu ce, daga bushin wasannin ƙwallon ƙafa kuma ka dawo na damben gargajiya. Me ya baka ƙwarin gwiwa kaga ya kamata ka shiga wannan a harkar ta damben gargajiya ta wannan huri, duk da yake akwai ƙalubale a ciki?
Gaskiya ne, Muhammad Sani. So gaskiya tun da nake tun dore ina kallon dambe. Na yi kallon dambe tun wancan lokaci irin da an ka yi dambe inda ake yi yanzu. Na yi kallon su Mamman Ɗan Sanyin na su ɗan Gero, su ɗan Tagayi duk lokacin. Amma kuma ba muna yara ne lokacin gaskiya. Muna yara. Amma dai ban taɓa sa tsammanin zan samu kaina cikin harkar dambe ba. So ina cikin alƙalancin wasan ƙwallon ƙafa, akwai alƙalin wasa Aminu, wanda aka ce ma Aminu, wanda Na damben gargajiya.
Na damben gargajiya.
wanda Coach Aminu, wanda aka sani da Aminu AY.
Coach Aminu kenan.
So cikin ikon Allah, zuwan da nake yi kallon dambe wanga gidan damben na Ahmad Tambuwal.
Na Chairman Tambuwal.
Ni dawo da wurin hurin ƙwallo zan ɗan shiga. Wata rana ya gani ni saye da kayan referee. Ashe daidai wannan lokacin shi ko yana ƙoƙarin biɗan wani wanda zai kama mishi aikin. Cikin ikon Allah ya yi contacting ɗina, ya neme ni da in taho. Ni kuma lokacin ina jin tsoro ko kuma ina ganin abin kamar ma bai yiwuwa. Saboda mahi yawancin abin da mun ka sani ga harkar dambe, duk wanda ka gani cikin harkar dambe to ɗan dambe na, musamman ko a ce ma hurin dambe. Mahi yawancin su 'yan dambe ne. So yana kira na in taho, in taho, in taho, in taho, amma ban taɓa sa raina zan yi ba gaskiya. Kusan ma in ce lokacin ina ta yi mai wasa da hankali. Zan zo yau, zan zo gobe, zan zo yau, zan zo gobe. So da yake shi kuma mutum ne mai naci, ko kuma in ce wannan lokaci kila yana cikin tsananin buƙatar abin, ya nace min, kusan kullum sai ya yi min magana. Zan ce mai zan zo gobe, ban zo ba, amma ba zai yi fushi ba, da yake gaskiya yana da ƙoƙarin shi da abin da yake so. Kuma cikin abin da yaka gaya min, kamar ya yi ta biɗan mutane yana sa su amma sun kasa. To ban san yadda an kai ba, ni dai lokacin fahimta ta kila zan iya koya, ni ga rayuwata ina ganin ban iya.
Shi kuma yana ganin kamar
Shi kuma yana ganin kamar zan iya. Duk da yake na san dambe, ina ganin yadda aka hure ni, ba wai ga talent ɗina ban iya busa damben ba, a'a, yanayin dai ƙalubalen da a ciki da yanda za a kalle ni, wai gani na zo ina hura dambe.
Ƙalubalen da ciki da
So gaskiya ni kuma mutum nake wanda in mutum ni ga yana da ƙwarin gwiwa a kaina, gaskiya ban so in karye mai wannan ƙwarin gwiwa.
Zaka tabbatar mai da cewa
So at the end wata rana dai nace mai, wani ranar kaza na yi ma alƙawari zan fara hituwa. To sai ni fara hituwa. Ciki ikon Allah, ranar da ni fara hituwa ya bani dama ni dan shiga haka ni busa damben yara. Kusan hilin kowa ya yi mamaki, har waɗanda sun san ina hurin ƙwallo sun yi mamaki, amma shi ya yi kowa mamaki. Ga kunne na lokacin da ya ce in fito za a fara damben manya zai shiga, ya ce min ka yi ƙoƙari sosai, duk abun da aka son kai kayi. To nan ni fara samun courage ce a rana ta farin da na fara bushin dambe. Gaskiya shi a ɗan takaitaccen tarihin yadda an kai ni fara bushin dambe.
Tarihin yadda aka To ganin kamar yadda aka yi magana, mafi yawanci zaka ga waɗanda suke harkar bushin dambe, zaka ga ko suna coaching ɗin 'yan dambe ne, suna waɗanda zaka ga irin waɗanda ka ba su training na, ko kuma wasu tsofaffin 'yan dambe, ko kuma waɗanda yake sun daɗe cikin harkar dambe. Kai a naka ɓangaren kai harkar dambe ne, ko kuma dai Ka samu wani horo ne na musamman wanda kuma shi ma ya taimaka ma wurin yin wannan harkar ta bushi?
Gaskiya ban yi harkar dambe ba, radda nake ban yi harkar dambe ba, ko abuta ban taɓa yi da ɗan dambe ba. Kusan in ce ma magana wagga ta fata baki in ta wuce, in ni zo kallon dambe, kila wani da yake gaskiya ni an yi ni ina son gwani. Ina son mutum in ga ya iya.
Wanda yana wanda yake kan lokaci, kan ganiya, wanda ya
Ya iya. Ya iya, ina ko yaro ko babba, ina so in ga mutum ya iya, zan ji ina son shi. To gaskiya magana wagga ta fata baki in ta wuce, kila ɗan dambe in na tafi gidan na ga yayi irin kisa haka ana kewaya da shi, ina da abin da zan bashi. In zan yi magana da ɗan dambe nan na zan yi magana, amma ban taɓa hulɗa da ɗan dambe ba.
Ko hulɗa baka taɓa yi ba?
Ban taɓa yi ba, ban taɓa hulɗa da ƙungiyar dambe ba. Kawai dai gaskiya kusan duk wanda ya san ni ya san duk abin da nace zan yi shi, to zan tsaya in yi shi da gaske. Kuma gaskiya Allah ya yi ni mutum mai saurin riƙe abu. Ina riƙe abu. In na ga abu wanga an yi shi gaban idanuna, in zan yi shi bai ban wahala irin yadda aka ni. To yana cikin gaskiya abin da ya ban dama ya zama duk yanzu maganar da ake ciki, ban yi shekara ɗai ina bushin dambe ba, amma ma in ni ji wani ya faɗi wata magana a kaina game da bushin dambe ma, sai na rufe kunnuwa na, gaskiya shine.
Eh, to gashi ka tsinci kanka cikin wannan harkar ta dambe, da musamman ma bushi, wanda a kowane lokaci zaka iya jin kana bushi zaka ji wani ya ce ƙarya yake da ɗin ko wani abu, ko kuma a ɓangaren yadda ka tsinta kanka da kai ciki. Ƙalubale, akwai ƙalubale, na san yanzu dole akwai ƙalubale inda su a abin da kila wani lokaci ka san mutum ya soma abu zai fuskanci wani ƙalubale da zai ji har wannan abin ma kila ya soma hita cikin ranshi. Ka fuskanci irin wannan ƙalubalen?
Gaskiya na fuskance shi tun ran da na fara, gaskiya na fuskance shi. Saboda ni ina da mutane kowane ɓangare Sokoto, ina da mutane gwargwado an sani. So sannan ina da yara, na yi harkar team, yawanci mutane ma sun yi sani na da harkar team bisa ga bushi. Na yi wajen 19 years, shekara 19 ina da team.
Eh, kai coach kai?
Ko ni coach. Team guda na yi, sai da team ɗin nan ya zama ya yi zama da sunaye wurin huɗu, kaga zaman an daɗe kenan. So shi yasa ɗumi ya yi min yawa da yarana da abokaina da masu gidajena. Kawai dai abun da ya taimaka min, kamar yadda na ce ma, in zan yi abu fa, kuma abun nan misali ga kila mu'amala ba wai wani mugun abu na ba, kuma ga addini ba mugun abu ne ba, to ba ruwana. To yana cikin abun da ya sa ni dage, amma ƙalubale na gane shi na magana har yanzu da nika ma magana ga yanzu nan yau da muka magana ga cikin ƙalubalen missa ni kai. So akwai abin da ya ƙarfafa ni, shi kan shi mai gidan damben.
Eh, Tambuwal.
Kusan Ahmed Muhammad Tambuwal. Kusan tamu ta taho ɗai da shi. Saboda shi kan shi Eh, to muna da, zan ce muna da.
Kuna da kyakkyawar alaƙa ko fahimta?
Amma abun da nika so in ce, shi kai ne ai kaga lokacin da ya aza gidan damben, da yake ban sarar da ya aza ba, ban hulɗa da shi. Amma kusan ai kaga lokacin ya fuskanci ƙalubale na cewa an ce bai iyawa, ya ce shi kuma zai iya.
Zai iya, eh.
So lokacin da ni same shi ga tsarin da yake, ni fahimci na shigo kuma yana da ƙwarin gwiwa gare ni. Ya rabu da wancan wanda ya koya min, shi ya koma gida, dama ba nan yake ba. So ka gani kuma in ni ce don ɗumin da za a yi min zan bari, shi na cuta mai.
Haka.
Yana cikin abun da ya sa ni daure da duk abin da aka faɗi. Ta ɓangaren kuma 'yan kallo, kamar yadda ka ce, wanga na faɗi ƙalubale ne na shigowa ta.
Shigowa, eh.
To ta ɓangaren 'yan kallo da ka ce.
Eh. Ka san mutanen kowa ra'ayin shi kake jin irin hakan nan ta faru, wanda zaka ga wani lokaci ko irin waɗanda suka yi shekaru suna bushe irin wannan na damben, zaka ga wani abu ya taso ka je wasu suna caccaka su akai, wanda duk irin haka tana faruwa. A ɓangaren wannan ɓangaren shi ma ƙalubalen da ka fuskanta, wanda shi ma kila za a ce ya so ya saka ka ji wannan harkar ta ishe ka ba za ka yi ba, akwai irin wannan ƙalubalen?
Akwai shi. Yau da nika yi ma magana, jiya cikin daren jiya kahin yau sahiya ta waye. Kaga duk da yake na jima ina yi, amma abun da ya faru jiya ya sani har yanzu da nika magana da kai aikin ga ya hita raina.
To ai wannan din zan ce abin da na fahimta jiya kamar ba kai aka kalubalanta ba akan wannan wasan.
A'a.
Ya ha kila wani abu na ya faru.
A'a.
Duk lokacin da kaga irin wani ƙalubale ya faru gidan nan, ko kaga ga wani an kai, ni ba ni ba, na gani ne na abba kai ba, amma na ya na kowa yawa. So bari in amsa ma tambayar da kai mai. Akwai ƙalubale sosai na zagi, na jiwa, na kowane iri ana fuskanta ti. So sai dai duk wanda a alƙalin wasa ko na ina na.
A na musamman ma na wasan ƙwallon ƙafa, muna ganin su zane su aka yi. Wani lokaci zaka ga ref duk an ji mai wani hatta kai ga ma ya kai ga asibiti.
So to in dai alƙalin wasa ne, bugu ko zagi mu bai kare muna ƙwarin gwiwa na ya sa ka bari, don dama wannan ne. Saboda koyo shi duk inda ka tafi ka samu wanda a supporter, wanda aka ce ma magoyi baya, to shi babban abun da a gurin shi nasarar abin da ya kaso. Kaga akasin kai kuma alƙalin wasa ba haka kake ba. Kai alƙalin wasa ba ruwanka, in ka zo abun da kaka so dai Allah ya baka nasara ga wannan aikin da za a yi, da za ka yi, ka ci nasara gare shi, kila a fara lahiya a ƙare lahiya, ba wai waza a bugewa ba. Kamar yanzu ni da a cikin dambe a ce kila na zo ban son a buge wani ko kuma ban son wani ya yi nasara, a'a. So that is why mu in mun ka zo wannan aikin mun saba da wannan zagin, sai dai wani lokaci ko cikin zagin akwai wanda za a yi ma wanda za ka ji baka ji daɗi ba.
Zai so sama rai.
Za ka ji so sama rai. Ni to me, ni Abubakar Only One, cikin abin da aka ce min cikin harkar huri in ji ciwo akwai kuɗi aka baka, ban son a ce kuɗi aka baka.
Eh, kuma waɗannan kasan yanayin halayen ɗan adam na kowa zai iya Abin eh.
Ƙwarai. Kuɗi ni ban son a ce kuɗi aka ban. Ni ba a ban kuɗi. In ka ce an ban kuɗi, kana iya ce min kaza ubana ban ji komi ba, amma da ka ce kila biyan ka an kai, ina jin ciwon abin nan gare na, ban so ne.
Saboda wanga abu ne wanda na kasa maranka za ka yi.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku, ni na san Amana ce, ni na san tsakanina da Allah nika yi.
So kuma amana ce.
Kuma shi asilan nasarorin da nika samu, saboda ina samun nasarori, amma dai akwai ƙalubale. So in na samu dama, ban sani ba ko kila cikin wagga gaba zan yi kira ta game da ƙalubale, tunda an ce ƙalubale, sai in yi kira ga masu bamu ƙalubale.
Eh, za mu je ga wannan layi, amma yanzu duk da yake wannan harka ta wasa, na san bari mu soma, duk da yake muna kan ƙalubalen kafin mu kai ga ma nasarori. Wace wasa ce ka busa wadda ka yi fuskantar ƙalubale na dambe a tun lokacin da ka fara busa wasan damben gargajiya?
To gaskiya wasan da na fara fuskantar ƙalubale na farin ita ce wasan Sarki Garkuwan Cindo da Sarki Ali Kanin Bello.
Wadda aka yi a nan Sokoto.
Wadda aka yi a nan Sokoto. Lalle ita an wasa mahi ƙalubale wadda ni samu.
To ƙalubalen da ka samu kamar na wani fanni ne ka samu ƙalubale?
So ƙalubalen da ni samu, ni da nake ina bushin dambe ban taɓa busa babban wasa mai daraja irin wannan ba. Na ɗai tarihi na ina busa dambe. Kusan ma in ce ma ban taɓa mu'amala da Ali Kanin Bello da Garkuwan Cindo in ba ran nan ba. Wannan dambin da na busa. Aka zo kuma cikin dambin aka samu wani abu, to da Hausa mizan cewa aka samu wani abu controversy haka da Hausa. Kamar ana ayan Ali Kanin Bello yana cewa ya bugi Garkuwan Cindo ya taɓa ƙasa.
Ya dafa, eh.
Shi kuma Garkuwan Cindo yana cewa bai taɓa ba, ni ma kaina ina cewa bai taɓa ba. So amma kowa bai yadda ba, su ma magoya baya biyu, wasu su ce ya taɓa, wasu ce bai taɓa ba. To kaga wannan ƙalubale ne. Saboda irin cikar da aka yi wannan gida wannan lokaci, a ce komi na hannuna daidai wannan lokaci, ai kaga akwai ƙalubale. Baya ga haka dole aka dakatar da wasat. Ni na dakatar da wasat, Allah ya taimake ni aka je aka dibo ba. Kuma har yau waje wannan abin da nace Garkuwan Cindo bai taɓa ƙasa ba, aka je aka cimma bai taɓa ƙasa ba.
To wannan wasar wani ƙwarin gwiwa ta baka?
Ta bani ƙwarin gwiwa
To wani ƙwarin gwiwa ta baka, saboda ganin manya-manyan 'yan dambe ne da duniya yanzu idan aka yi magana ɗan dambe aka ce Garkuwan Cindo, za a ce babu ɗan damben da wanda a koyaushe kana jin tambuwal da masana harkar wasan damben gargajiya suna magana cewa ba a taɓa ɗan dambe ma irin Garkuwan Cindo ba. Wanda ya ɗauki dogon lokaci tauraruwa ta bata dusashe ba. Shi ma Ali Kanin Bello shine sarki wanda yake da tuta uku, wanda kuma shi yana da ƙira sarauta na aka yi wannan wasar, ga sarki kuma ga tsohon sarki, wato sarakuna guda biyu kenan a wannan wasar kenan. Bari mu ji daga gare ka.
Ƙwarin gwiwar da na samu wannan wasa, dukkanin waɗanga sarakunan guda biyu, kowa ya gamsu da abin da na yi cikin su.
Wannan wasan da bayanta. Saboda abin da ban mancewa, Ahmed Muhammad Tambuwal, chairman ɗinmu, gaba gare ni ya tambayi Ali Kanan Bello game da officiating na wannan wasa. Ali Kanan Bello ya ce ai wanga zarumi na. Ya ce ai bai da tsoro. Gaba gare ni.
Ganin yadda mutane kila suka taso.
Ganin irin yadda an kai abin, ni tsaya kan bakata kan wannan decision ɗin da ni tsaya kai ne matakin Hukuncin da na ɗauka, kuma ni tsaya bisa kai ne, kuma at the end ya tabbata.
matakin hukuncin da aka ɗauka.
Karo na biyu da an ka koma dawowa wannan wasan kuma, kaga cikin ikon Allah kuma ina da ƙwarin gwiwa, hankali na kwance, ni koma buga bayan an yi, ni koma hura bayan an yi nasara ga Sarki Ali Kanan Bello waccan wagga kuma ciki wadda Garkuwan Cindo ya buge shi, kuma cikin ikon Allah an ka koma dawowa wagga, cikin ikon Allah Sarki Ali Kanan Bello ya samu nasara kan Sarki Garkuwan Cindo, kuma kowa ya gamsu da abin da ne cikin su.
wadda Garkuwan buge shi. Aka sake. Bello kuma buge shi.
To wannan ya ƙara min ƙwarin gwiwa sosai.
To duk da yake wannan ƙwarin gwiwa na ɓangaren, to bari mu dawo ɓangaren nasarorin da ka samu, to da yake har yanzu baka idi cika shekara guda ba wata kana busa wasan na gargajiya, kuma yanzu idan aka ce Only One, coach Only One, ko aka ce alƙalin wasa na jihar Sokoto, kai za a kawo, kai ne za a ce number one, ganin shi kocin ka kai ma Aminu AY yanzu yana ya koma a jihar su ta Kano kenan a wannan lokacin.
Na samu ƙwarin Jihar Kano.
Waɗanne irin nasarori ne ka samu tun lokacin da ka fara busa wannan wasanni?
Na samu nasarori. Alhamdulillah, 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 na gode Allah. Na samu nasarori. Ɗaya daga cikin nasarorin da na samu waɗanda naka farin ciki, jin 'yan wasan da kansu sun gamsu da abin da nika yi. Nasara ta farin su sun gamsu. Daidai wannan lokaci yara da manyan su suna gwada min soyayya, suna gwada min ƙauna, kuma sun gamsu da abin da nika yi. Baya ga haka, shi mai gidanmu Ahmad Muhammad Tambuwal yana ƙarfafa ni koyaushe. Duk da yake kwasan shi ya san ba mutum na wanda ba komi ka gamsashe shi ba, amma dai gwargwado yana ƙarfafa ni kuma yana gwada min abin da nika yi daidai nika yi.
Ganin yana gaban ka ga wannan harkar
Yana gabana, ya hini saninta, amma shi ma yana gwada min gamsuwa da abin da nika yi. In to ta ɓangaren al'umma, duk da yake kamar abin da aka cewa baka cewa sai kowa ya soka, kuma wani ko kana mutuwa bai yabon ka, amma dai alhamdulillah, ko ta ina ni shiga ina jin abubuwan da aka faɗi kaina, duk da mu alƙalan wasa ba son mu aka yi ba, sai dai a ɓace ka ba a yabo ka ba, amma dai duk da haka, duk inda ni shiga, duk inda ni shiga, ina ganin ana maraba da ni, ana haba-haba da ni. Gani nan kila kasan ga abin da aka cewa, tunda ba a kama ni an ka bugan ba, sai dai an ka gana a ce Only One, to ga alama an gamsu da abin da nika yi. To kaji gwargwado nasarori da na samu.
Haka ne. To, Bari mu dawo ɓangaren wasanni.
alhamdulillah.
A ka san wasanni, ana buga wasanni bayan na kasuwa, ganin wasan Sarki Alƙalin Bello da Wancin da ita ce babbar wasar da ka busa, wadda ita ce tafi kowace wasa girma. Bangaren wasannin gasa, a zuwa lokacin da ka fara zuwa yanzu, ka taɓa busa wasan gasa?
Eh, na taɓa busa wasan gasa. Akwai wata gasa da aka aza tsakanin Sokoto State da Kebbi State.
Okay, eh.
Lalle ni na je na busa wannan wasan, inda Allah ya ba jihar Kebbi nasara.
Akan Sokoto.
Kuma babu wata wasa guda a habin wadda ni busa wadda an ka samu matsala gare ta. Babu. Hasali ma jihar Kebbi, duk sanin da an kai ma jihar Kebbi da dambe, kila sama ga ma Sokoto za a ce.
Eh, haka ne,
Can cibiyar dambe. Amma da daman su lokacin da ni zo hura wannan wasa, kallo na suka yi. Suna mamakin irin yanda nake ina kuma jagorantar wannan wasa, kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa an kai lahiya an ka kare lahiya, jihar Kebbi ta yi nasara.
Eh, to duk da yake ka ce akwai kira da kake so ka yi ga mutanenmu, wato 'yan kallo, musamman na ɓangaren ƙalubale da ka fuskanta, wanda na gehen 'yan kallon shi a abin da ya ci ma tuwo a ƙwarya za mu ce. Wani saƙo kake da shi ga 'yan kallo na damben gargajiya na jihar Sokoto da ma na sauran jihohi baki ɗaya?
So kiran da zan yi ga 'yan kallo, koyaushe abin da aka cewa kakkumanci da alƙalin wasa mutum na irin ku. In ka ɓatan ina jin ciwo, in ka bugan ina jin ciwo, kuma in ka ɓatan ba bisa haƙƙi ba, ko musulmi yake ko kirista kake, akwai Allah. Allah zai yi san mai haƙƙi na gare ka. So ka tuna da haka sai ya zama kakkaɓace ni. Kallon wasa ka zo yi, kakkamance da kai ɗan kallo kake. Ita kuma kowace wasa tana da nata ƙa'idodi.
Ko ka sani ko baka sani ba, kai babu sharaɗin sai ka sani don ɗan kallo kake. Ni alƙalin wasa ni ya kamata a ce na sani. To kai a matsayinka na ɗan kallo, abin da ya kamata gare ka in ka zo wurin kallo ka kalla. In har kana buƙata inda baka gane ba, kuma bai zama dole gare ka ba, sai ka tambaya. Amma ba zagi ba, ba jiwa ba, ba ƙazahi ba. Yanzu abin da ban mancewa, shekaran jiya an yi wata wasa tsakanin Bahagon Buma.
Bahagon Buma.
Bahagon Buma da Bahagon Sha'aiki.
Bahagon Sha'aiki, eh.
Ni a matsayina na alƙalin wasa, dambin ya ɗo zahi, duk lokacin da za mu hura dambe sai mun haɗa ma 'yan wasa ba faɗa.
Eh, wasa ce, Sana'a ta ma yanzu gare ku.
Wasa ce. Saboda kuma su san ba a faɗa. Duk lokacin da za mu hito wasa muna hitowa da waɗanga kowa ya san abin da a matsayin su.
Akwai na gargaɗi, akwai na kora.
Wanga katin gargaɗi na. In ka yi abin da an ka ce kakka yi, za a baka.
Eh, yanzu kamar ni in ka ɗaga min shi kenan ka
A ba zan ɗaga ma ba, saboda in na ɗaga ma za ka bar wurin ga, ba zan ɗaga ma ba. In na ɗaga ma wannan, zan ce abin da nace kai kayi, don haka ka kiyaye. In ka koma zan ɗaga ma wannan, za ka hita. Saboda haka muka tanade su. So duk lokacin da za mu fara wasa za mu faɗa ma 'yan dambe ba faɗa. Ana cikin dambin, lokacin shan ruwa yayi, radda ya kamata su je su sha ruwa, na dakatashe su. Amma saboda yanda suka ɗauki dambin, ga ma dambin ba na gasa ne ba, damben kasuwa ne. Sun riga sun hau. Ne raba an ka ki tsayawa, abin ya koma faɗa. Ni a matsayina na alƙalin wasa ne raba ne raba. To ka san yanda zuciya take, ko nan ya ana faɗa, ya faɗa aka ce ba wasa ba. Duk lokacin da ana faɗa, da yawa wanda ka taya rabon faɗa aka bugu ne. To ko su haka suke. Na raba su ba su bari ba, dole ne jaye saboda wanin su zai bugan. Allah, daidai wannan lokaci wani ɗan kallo ya jeho wani duci cikin hilin. Shekaran jiya banda jiya ya jeho duci cikin hilin. In ya samu da wannan dutsen, wallahi ban iya ida wasan nan. Kuma babu wani. To kai wanda ka jeho duci, in ka same ni, ni an riba ka, mi ni yi ma. Mi ni yi ma wanda zaka jiwa da akan mi ka jiwa a matsayina na alƙalin wasa, sannan mi allehina. To ire-iren waɗanga abubuwa ya kamata ku mai da hankalinku. Kallo ka taho yi da yawa, ina jin mai gidan dambe za a fara dambe yana faɗa muku ƴan kallo ku rabu da mu ga harkar mu, ku yi kallon ku. Kuma haka ya kamata.
Eh, to ɓangaren su ɗin babu wani mataki da aka ɗauka ma ɗan kallo idan har an yi magana akan ga ƙa'idar da ya kamata, ga dokokin ɗan kallo ga gidan dambe, babu wani mataki da aka ɗauka musu?
Babu. In ka gane shi kana ɗaukan mai mataki, misali kamar yanzu zaman gana muke haka, ina kallo. Ni ɗan kallo nake, ina kallo, kai ga ka cikin hili misali, sai ya kire ni matsayina na alƙalin wasa ya ɓace ni. In ni ji ban iya haƙuri, ina zuwa in bashi red card. To sai ya hita. Zai hita. Kamar yadda zan ba ɗan dambe, zan ba ɗan kallo. To amma mafi yawanci kaga gidan dambe mutane suna taruwa sosai. Kuma wani dama haushin ka na yaka ji ba ta wasa ba, duk da yake baka iya haɗe mutane ka ce kowa sai ya so ka. To shi yasa wannan abin abbai baka dama ko akwai matakin da aka ɗauka, sai dai in mutum ya ma kila ka riƙe huska ta ya cuta ma, daga baya kana iya sai ka yi ƙarar shi. Amma dai hukumanci gidan dambe gaskiya mafi yawa babu wani abu da aka yi.
Eh, to a nan jihar Sokoto na ga an soma wasan gasa ta lashe maraƙi, ganin sallah tana ƙaratuwa, sallar layya. A nan gida ka saba busa wasan gasa?
A'a, gaskiya ban taɓa.
Ita ce wasa ta farko kenan.
Ita ce wasa ta farko wannan gasa wadda na fara busa.
To duk da yake an soma wannan wasar a ranar Laraba ne, kuma na ga magoya baya kamar waɗansu ba su fahimci dokoki da ƙa'idoji da Tambuwal ya faɗa ba kafin fara wannan wasar. Wanda idan har kuna da ƙorafi, ba kai tsaye kai ɗan kallo ba ka iya zuwa ka sami alƙalin wasa ko wani, ku kira coach ɗin ku ya same ku can inda kuke, sai ku faɗa mai ga ƙorafin da kuke, ga ƙorafin ku, ga ƙorafin ku. Amma kuma rashin fahimta da aka samu, na ga 'yan kallo kamar ba su fahimtar ire-iren duka dokokin da aka sa ba. Wanda na je daga cikin dokar abin da ya magana cewa in har ana cikin dambe aka tabbatar da wani kai masoyin wani kake, saboda wani an zo a buge shi ne, ana kaga za a buge shi, ka to kawo mai ɗauki, to za a riga an shi cikin wannan gasar. Da wasu sauraraki waɗanda kamar da nake fahimta wasu daga ciki ba su fahimci irin ba su fahimci wannan ɗin ba. Ku a naku ɓangaren wani mataki za ku bi don ganin cewa wani Yana iya laɓawa ta wannan ɗan damben ya nuna masoyin shi ne, kuma alhali ba son shi yake ba, yayi haka nan don ya mishi shiri a hishe shi a cikin.
Ai in ka fahimta, Muhammad Sani, ga wanga dokat ba magoyi baya aka nuhi ba. Ɗan dambe aka nuhi. Kamar ɗan dambe ɗan uwan shi. Kamar ni da kai abokai muke. Kai zaka je ka kara ka yi dambe. Ni kuma ina waje kila ina kallon ka. To duk lokacin da an ka je za a buge ka ka faɗi, in ni tai kai ma ɗauki. Shi aka magana akai ne, ba ɗan kallo ba. Wannan doka ba ɗan kallo an ka azama ita ba. Tunda kaga in aka ce ɗan kallo, to da yawa wani kamar yanda ka ce a matsayi ne na maƙiyin wancan zai yi unhwani da wannan dama tun da ya san in ya tahi za a hishe shi. To wanga dai ɗan dambe aka nuhi, ba ɗan kallo aka nuhi.
To ko akwai wani saƙo da kake son ka isassuwa daga ƙarshe, ganin lokaci ya kawo jiki?
Akwai saƙo. Duk wanda ya kamata ya so kai nai, duk wanda ya kamata ka so baran kai nai na, duk wanda kaka so na yanzu nahi ka son kaina. Abinda za ka yi la'akari da shi, za ka je ka yi hwaɗa saboda kamar misali abin da ya faru jiya wurin wagga gasar da kaka magana. Ana dambe tsakanin Autan Auta da Bahagon Bahagon Buma. Daga ƙarshe, duk da yake dare ya yi, amma cikin wannan lokaci turmi na ƙarshe Allah ya ba Bahagon Bahagon Buma nasara. Ya buge Autan Auta. Magoya baya kai tsaye suka cika wuri. Bayan lokacin da za a fara gasa an haɗi cewa Autan Auta, in wani abu ya faru gare ka, ko kai ko makamancinka ko wani ɗan dambe, kila an buge shi yana ƙorafi Cewa bai gamsu da an buge shi ba, yana da dama ya ƙorafi shi da coach ɗin shi.
Yana ƙorafi.
To kai ɗan kallo kaga bai kamata ka shigo ba. Sannan mu da kuka gani nan muna da kyakkyawar alaƙa da 'yan damben nan da kuka magana. In ba kuma ya hattara ba, zan ce muku 'yan damben nan alaƙar da a tsakaninmu da su ta yi taku. Tsakani da Allah zan faɗa muku, muna da 'yan dambe mu ma waɗanda muke da kyakkyawar alaƙa da su na kowane ɓangare, ba ɓangare guda ba. Ɓangaren Gurumada akwai, ɓangaren Kudu akwai, ɓangaren Jamus akwai. Waɗanda masoyanmu na masoyansu muke. Akwai kyakkyawar alaƙa kuma sun fahimci ba mu cin amanarsu, kuma mu ma ba mu cin amanarsu. To kaga wanga abu gudana ko ka son ku raba biyu, don Allah roƙon da nake muku, ku ba mu dama. Yanzu ni nan ɗan jihar Sokoto nake. Kowa ya san matsayin jihar Sokoto da rashin son tashin hankali. Ni ban son tashin hankali. In an ka matsa min bari zan yi, ko rage. Duk wanda kuka ganin kamar aikin banza na kai, ko rage. Don sai a tafi wani gari sai an ɗauko wani ya taho ya yi, gara a ce kuna da ni bisa ga a ce sai an ɗauko duk da Duk irin ƙasaitar jihar Sokoto da girmanta da manya-manyan mutane da aka gare mu da zamanta cibiya ta abubuwa, a ce sai mun ɗauko haya, bai kamata ba.
Wani ya zo.
To in kun ka matsa min ku nemi walakanci, dole ni ma ina da ƴan uwa fa, ina da uwaye. Dole kun ga in sun ka ga ana na zo an ji min, na zo an ɓatan, kila an ce min mi, dole za su ce zan bari. So ku ƙarfafa ni ko dan ina ɗan uwanku, ku ba da dama duk inda ɗan kallo shike shi ba alƙalin wasa. Alƙalin wasa aikin nan da kuka gani wallahi ba ƙaramin aiki na ba. Sai an ce ka taho ka yi, mutane masu yi ba su da yawa saboda walakancin da aka yi musu, kuma ba wani takamammen abu na aka samu ba. Kuma kowa ya san duk abin da za a baka in dai za a walakanta ka kana iya yaye shi. To mu ma 'yan adam muke. To Allah ku ba mu dama, kuna ƙoƙari ko ku gwargwado gaskiya tsakani da Allah, saboda duk abin da aka samu cikin harkar damben nan kuka kawo shi, kuna ƙoƙari.
To madalla, Coach Only One, anan ya kamata in taka ma burki don naga in ban tare ka ba za ka tsaya ba. Ganin cewa a insha Allah za mu ci gaba da wannan tattaunawa, ba wai wannan shine kashin farko zan ce a cikin tattaunawa da za mu yi ta yi, wanda a matsayin ka na mai bushi da za mu ci gaba da zaƙulo ka, za mu ci gaba da tuwa ana tattaunawa dangane da wasa ma, za mu riƙa duba ko a sauran jihohi wasannin da aka yi da irin yadda abubuwa suka kama, za mu ci gaba da tattaunawa da kai. To Coach Only One, fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan
Na gode Muhammad Sani, insha Allah na gode sosai da wagga dama da aka bani.
To madalla.
Ina alfahari da wagga rana kuma na gode sosai.
To madalla, masu bibiyar mu a wannan kafar ta Gidan Dare Dambe and Sport TV News, a sunana Muhammad Sani Suleiman Gidan da ke cewa ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafar. Masalam.